Yusuf ya yi aminci a gidan Potifa akan ƙaramin abu. Wanda ya yi aminci cikin ƙaramin abin da aka bashi, za a ƙara masa mai yawa. Na ba ku labari ɗazunan sa'ad nake farawa, wani da aka bashi kuɗi ya sayo ruwa bai yi aminci ba, ya rage ko ya ƙara masa? Na'am? Ya rage cikin abin da ya kamata da ya samu. Aminci cikin ƙanƙanin abu. A matsayinsa na bawa, Yusufu ya yi aminci. Abin la'akari a nan shine, bari mu kasance da aminci a cikin ƙaramin abu, ko da ba wanda za a sassance da shi ba, duk da haka mu yi ƙoƙari mu kasance da aminci. Aminci a kurkuku. Yusuf ya samu kansa ko da a yanayi da bai so ba a kurkuku, amma duk da haka ya yi aminci da yake zanne a kurkuku. Labarin ya nuna mana cewa matar Potifa ta yanka masa ƙarya na abin da lalle bai kasance ba, ta kuwa ce haka ya kasance, aka sa Yusuf ya shiga kurkuku. Halayyarsa mai kyau ya tafi tare da shi a gidan yari. Ko a gidan yari an iske shi mai aminci ne, an same shi mai aminci ne, har an ba shi shugabanci a gidan yari. Ko da yanayin ba mai daɗi ba ne, duk da haka kada ka bari a shigar da kai cikin wani yanayi domin kana ganin kamar ka ƙasa. Kasance da aminci ko da a wani al'amura ne ka samu kanka. Ƙaryar matar Potifa bai ga bayan Yusuf ba, amma maimakon haka wannan ƙaryar ya ɗaga Yusuf zuwa gaba. Kada ka bari yanayi ya canja halinka mai kyau. Kada ki bari yanayi ya canja halinki mai kyau. Ya kasance da aminci a fada. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa wannan aminci ɗin ya sa Yusuf ya samu ci gaba. An ce Yusuf bai ɗauki yabo don fasarar mafarkin Fir'auna ba. Na in ka karanta ayoyi na gaba daga aya ta 40, Sura 40 da Sura ta 41. A Sura 40 ya fasarta mafarki a gidan yari. Sannan Sura 41 ya fasarta mafarki na Fir'auna. Amma duk da haka Yusuf bai ɗauki daraja wa kansa ba, amma ya maido da ɗaukaka zuwa ga Allah. Ko da Yusuf ya samu iko, ko da Yusuf ya samu girma, ko da Yusuf ya samu matsayi mai kyau.